Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Ba mu leƙa abin da ya shafi yankin Gaza. Ka iya cewa kusan al'ummar Gaza dai duniya kamar ta juya musu baya har ya zuwa wannan lokaci.
Musamman 'yan uwansu.
Saboda kusan ba wani abu da ake domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Babu shi.
Kana magana daga fara wannan yaƙin ya zuwa wannan lokaci, kusan mutane 30,000 suka mutu.
Yara, manya, tsofaffi, wanda ba su ji ba, ba su gani ba.
Yara, mata, tsofaffi, waɗanda ba su ji ba,
Abin takaici ne, sai dai mu ce la haula wala quwwata.
Kusan a 'yan kwanakin nan Isra'ila ta matsa da kai hare-hare a yankin Khan Yunus da tsakiyar Gaza da kuma yankin Rafa.
Akan iyaka.
Kasan Rafa kusan ita ce iyakar ita Gaza da kuma ƙasar Masar.
Daga arewa ko daga kudu?
Daga arewaci kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu maganar da ake shine ana ƙoƙari a shigar da kayayyakin tallafi na abinci da magunguna.
Abin ya gagara.
Abin ya gagara.
Kwarai da gaske.
Kuma dakarun Isra'ila cewa suke yi suna shiga suna bi gida-gida domin kakkaɓe waɗanda suke kira da 'yan Hamas.
Eh, ƙwarai da
Duk da cewa ana ganin kasan kwanaki 4 kenan da ya wuce, akwai ƙaramar yarinya da bata wuce shekara 6 ba. Ta nemi taimako na jami'an tsaro, ta ce yanzu haka magana da take yi tana tsakiyar dakarun sojin Isra'ila.
Eh, ƙwarai da gaske.
Daga baya aka zo aka haga gawar yarinya kuma halaka ta.
Kwarai da gaske. Eh, ni na ma
Da har ya zuwa wannan lokaci ba a san ma me ya
Har murya tana ji. Kwarai da gaske.
Neman taimakon da ta yi.
Neman taimakon da ta.
Ana bi gida-gida ana ci gaba da irin waɗannan abubuwa daidai lokacin da ake ta yunkuri wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala, amma abun kullum za ka iya cewa ƙara ci gaba yake.
To, idan ka duba batun maganar Gaza, tankiya da takaddama da kuma kikikakan da aka samu ta yadda za a gano bakin zaren yaƙi. Na sha faɗa a cikin wannan shiri, duk mai bibiya ta zai shaida ba kan hanya ake ba. Biden ya zo ya yi wata magana da harshen diflomasiya, wala Allah saboda Allah wade ɗin da tofin alatsinin da ake wa ƙasashe manya na duniya, musamman irin gwamnatinsa, da salon yadda ya ɗauko ta taimakawa Isra'ila ta shafe 'yan Hamas ko 'yan Falasɗina daga doron ƙasa, ya sa yi wannan bayanin ce a fadar White House. Yake kira ga Isra'ila da su kaucewa yin duk wani abu a wannan yanki na Rafa wanda za a riƙa kashe farar hula babu gaira babu saba da sunan yakar 'yan Hamas. Sai na yi dariya. Na yi dariya, dariya ce ba ka san dariya kala biyu ce. Akwai dariyar da zaka ganta ba wai farin ciki kake a zuciyarka ba, yaƙe ne wanda ya fi kuka ciwo. Saboda abin da na sani ne, Amerika yau irin rawar da take takawa a yankin Gabas ta Tsakiya ba don a samu zaman lafiya ba ne. Inda don a samu zaman lafiya ne, ba a taɓa samun canjin manufofi daga shugabannin Amurka da suka shuɗe ba tun shekara ta 1985 da 70 da 48, shekaru 75 kenan yanzu. An yi shugabanni kamalu na Amerika sun zo a ƙarƙashin inuwar jam'iyyu daban-daban. Harry S. Truman na farko da ya fara yadda da halaccin kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948 bai canja manufar Amurka ba. Dwight Eisenhower da ya zo bayan Harry S. Truman ya gama yayinsa bai canja manufar Amurka tsakanin dangantakar su Larabawa da Yahudawa na ƙasar Bani Isra'ila. Da ya zo ya tafi, John F. Kennedy da ya zo bai canja ba. Karewa ma a lokacinsa ne aka yi ƙoƙarin taimakon ƙasar Bani Isra'ila da sinadaran da ta riga ta yi amfani da su wajen mallaka makamin ƙare dangi wanda ake kira nuclear bomb. Truman ya tafi, shi Kennedy bai canza tsarinsa ba, irin na bayan yi, bambancin jam'iyya bai canja musu. Da aka yi masa kisan gilla, da Lyndon Baines Johnson ya zo ya zama shugaban Amerika, bai canja manufofin Amurka ba. Da Johnson ya zo ya tafi, wanda ya gaji Johnson ɗin bai canja manufofin Amurka ba, Richard Nixon. Nixon ya zo ya gama, su Ford suka zo, su Bush, su Reagan, su Carter, su Clinton da dukkansu, su Obama, duk har zuwa yau ban hakan shi Joe Biden ɗin.
Duk shugabannin da suka yi zamani a shekaru 75 na kafuwar ƙasar Bani Isra'ila ba su canja manufofin Amurka ba, ta yadda a manufofinsu na ƙasashen waje da ake kira American Foreign Policy ba su yi abin da ya ba ƙasar Bani Isra'ila top time ba. Gata aka yi musu, aka mai da su 'yan mowa. Bayan an zo an yi karfa-karfa, aka gina su, suka yi kaka gida a gurin da ba mallakin su ba. In ka dawo ɓangaren shugabannin Isra'ila, tun daga David Ben Gurion har zuwa shi Benjamin Netanyahu, su Golda Meir ai sun yi, su Menachem Begin sun yi zamani, su Ariel Sharon da ya daɗe a koma sun yi zamani, su Ehud Barak sun yi zamani, su Yitzhak Rabin sun yi zamani, su Yitzhak Shamir sun yi zamani, su Shimon Peres sun yi zamani. Amma dukkansu a ciki banda guda ɗaya da ya tara arare da ka kuma bai kai labari ba, shine Yitzhak Rabin. Shi da ya zo ya ce ya yadda a sanya hannu yarjejeniyar da za ta samar da zaman lafiya tsakanin Larabawa da Isra'ilawa. Ai ya biya da ran shi. Yaro ne ɗan shekara 21, Yigal Amir, shi ya mar kisan gilla. Saboda haka da shugabannin Amerika waɗanda suka taso, ajanda ce, manufa ce, duk wanda zai shugabanci Amerika sai ya yarda ya bi tsarin da ya tarar shekaru 75 da suka wuce na ɗaurin gindin da ake ba ƙasar Bani Isra'ila, yadda za ta samu gindin zama da buwaya a wannan yanki Gabas na Tsakiya. Kuma ƙasar Bani Isra'ila, ɗaya daga cikin makasudi na kafata domin ta takawa abokan gabar Amurka burki wanda suke yankin Gabas ta Tsakiya, duba da irin dukiyar da Amurka take tatsa daga baitul malin manya-manyan ƙasashe na ƙasashen Larabawa saboda arzikin da Allah ya ba su na mai. Kuma suka ratso wani zamani da mai ɗin yake aka yi amfani da shi a matsayin makamin yakar waɗanda suke gaba da Amurka. Sai oil ya zama ciwo kamar wani abu ne na yada manufar Amurka a duniya. Kuma ka san a lokacin da shi man yake kanshin turare dan goma, ba ma wai yankin Middle East ba, ko mu a cikin Afirka ai an ga dagar da aka yi da mu lokacin Janar Murtala Muhammad, akan matakin da ya ɗauka ne mai da kamfanonin mai mallakin yan ƙasa. Dubi ta taɓurzar da aka yi da shi, dubi irin kai ruwa ranar da aka yi da shi a lokacin shugaba Gerald Ford. Dr. Henry Kissinger wanda ya mutu kwanan nan, da su aka yi kutun kutun shirya makarkashiyar da sai da suka ga bayan Janar Murtala Ramat Muhammad. Ka duba dossiers na CIA, zaka ga labarin gabaki da ko a Google in ka taba.
Kaga wani labari ma da yake shigowa yanzu shine irin manya-manyan motocin nan na yin rusau kenan na Isra'ila sun je sun lalata muhimman gurare da gidaje da dama a yankin 'yan kama guri zauna.
E, gashi na gani, gashi irin makeshift tents ɗin nan, gasu nan duk ana, gashi nan duk an yi amfani da mu. To saboda haka
ana magana kusan mutane 28,000 da kusan 467 ya zuwa wannan lokaci.
To kuma waɗanda suka gudu, wanda suka rasa gidajensu
fa 68,000 waɗanda suka jikkata. Ai ba a ma maganar waɗanda suka koma suka rasa gidajensu
suka rasa gidaje, wanda suka fi miliyan 1 a nan yankin Rafa. To yan jaridu fa?
Ai yan Sosai ma kuwa.
Ai yaƙin ya ci maza. Kuma yan jaridu kusan sama da 100 suka rasa rayukansu daga farkon fara yaƙi a 7 ga watan Oktoba na wannan shekara.
Kuma sun kama sama da Falasɗinawa 700 da wani abu.
na shekarar da ta gabata To kaga a nan idan ka duba kamfen ɗin da Netanyahu yake, yana so ya gaskata maganarsa. Ya yi magana da harshen damo, harshe ne na diplomasiya, wanda ya fahimce ta zai gane abin da yake nufi. Ba za mu daina yaƙi da 'yan Hamas ba sai mun ga ƙarshen su gabaki ɗaya, mun shafe su daga doron ƙasa. Ba 'yan Hamas yake nufi ba kadai. In ka ce Hamas, ka ce Falasɗinu. Kamalu, ga mun yadda za ka raba damba da faɗa.
Ya za a bambance tsakanin Hamas da 'yan Falasɗinu?
Eh, ai kaman ka ce za ka me ya raba damba da faɗa.
Wato kamar irin yaƙin, kamar siyasar duniya yake tafiya, sai a ce ana yaƙan 'yan Hamas.
Eh, amma
kuma wani abu ake yi na
Eh, wani abu ne. To ai dama duk Dominic Johnson ai ya gaya mana wannan abubuwan da America take taimakawa Isra'ila take, wannan shi masana suke kira cognitive biases. Wasu abubuwa ne na san zuciya a kokon zuciyar mutumin da yake aika. In reality ba gaskiya yake faɗa ba. Shi yasa da naga Biden yana addressing ɗin yan jarida a fadar White House, na ce kai tsoho kifi ya ganka mai jar koma. Duk irin waɗannan abubuwan da kuke faɗa, abin da yake fitowa daga leɓɓanku ba abin da yake cikin kokon zuciyarsu ba ne.
Kamar yadda Qur'ani ya faɗa.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ta fuskar diplomasiya ma ai diplomatic hypocrisy ne, munafinci ne ta fuskar diplomasiya, amma babu gaskiya. Kuma in ka duba wai dittin kahon da ake na shigar da kayan abincin Da abubuwan da za su agaza a taimakawa al'umma da suka fada cikin wahala. Wai so ake a tsaye da abin, wai a samu kamar sati 6 a ba da wannan damar. Sati 6 nan da ake magana fa, sati 6 na wucewa, to fa dawowa za a yar gidan jiya. Tsakanin Isra'ila da Amurka duk gabaki ɗaya da allies ɗinta, ƙawayenta waɗanda suke goyon bayan abin da ake wa 'yan Falastinu da Laraba a yankin Gabas Tsakiya, ba wani wanda yake da kyakkyawan niyyar ganin cewa sai an kawo ƙarshen yaƙin, sai an daina ganin su gabaki ɗaya ga duran ƙasa. Yanzu idan ka duba yaƙin ƙasa fa, yanzu ake so ta ƙarƙashin ƙasa a kai Rafa, wannan kan iyakar wanda kusan wanda suke gudun hijira 'yan Falastinu nan fa aka ce su koma nan suke da safety, ya zama wurin da ake gani in sun koma nan suke da tsira.
Sansani ne na 'yan gudun hijira da aka samar a yankuna.
Da aka samar a yankuna, amma sai ya kasance ashe gadar zare ce aka shirya musu, kitimurmura ce ta a tare su a guri ɗaya don a ji daɗin kashe su kamar yayan kaɗanya. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, kuma kullum wanda nake ba laifi, duk wanda nake kallon laifinsa a nan, manya-manyan ƙasashen Larabawa wanda da bazarsu waɗannan ƙasashen yammacin duniya a shekaru 75 ɗin suka daɗe suke rawa da bazarsu, sun kasa komai sai dai babal condemnation.
Amma abin da zai Abin da zai dinga baka mamaki, a yau ɗin nan ana magana cewa za a haɗu a birnin Cairo domin tattaunawa akan hanyoyin da za a samu domin tsagaita wuta.
sai dai Allah dai a baka.
Wasu daga cikin manya-manyan ƙasashe, an na ga ana cewa shugaban CIA shi ma zai je domin yin wannan tattaunawa. To amma abin da zai dinga baka mamaki shine ana maganar wannan tattaunawa, amma kuma sai ƙara kai munanan hare-hare ake ci gaba da yi.
Ah, to ai wannan abin da ake kira aje nan, aje nan, aje nan, aje nan, wannan ba mafita bace, kuma munafincin diplomasiya ne. Ni ban yadda da waɗannan ƙasashe, musamman Amerika da take jawo su a jika cewa zuwa zauna lafiya. Ga matsala a gidanku, ga inda za a gano bakin zaren, ya za a yi ka ce ka bar jaki kana dukan taiki?
Wai Qatar da Egypt da Saudiya da kuma Germany suna yin gargaɗi ga kai hare-hare a yankin na Rafa, saboda zai iya zama wata ba gagarumar matsala.
Ah, to zai zama gagarumar matsala da su Qatar ɗin da Saudi Arabia ɗin, musamman Saudi Arabia da Qatar da wasu manyan ƙasashe na yankin Laraba. Idan ka ɗauko influence in Egypt, irin rawar da take da ita wadda za ta me da ni yadda za su yi su burge ni, kuma in yadda da gaske suke, abin da yake fita daga labban bakunansu shi yake daidai da abin da yake cikin gwakwan zuciyarsu. Abu ɗaya za a in yadda.
Shine?
Idan Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa suka ce Amurkan kanta mun yanke hudar diplomasiya tsakaninta da Amerika saboda sun ki amfani da damarsu da kuma daina ɗaurewa Isra'ila gindi ta ci karanta babu baka, matuƙar ana so mu ɗore da dangantaka, to amma ba za su iya ba saboda wannan kujera ta monarchy, kujera ta mulki ta sarakunan yanka, ya za a yi su kare kujera? Saboda sun riga sun sami wani tsoro a cikin ruhin zuciyarsu cewa idan babu Amurka, babu ƙasashen West na yammacin duniya, kujerarsu ba za ta kai ba. Su makomarsu suke kallo, ba halin da waɗancan suka faɗa ciki ba, wanda kuma su ne suke da damar da ya kamata a matsayinsu su ɗauki gabaran mataki ta fuskar diplomasiya da za su nuna fushinsu na gaske, ba condemnation na baki ba, Allah wadan baka bata isa a ce ta kai ga matakin da waɗannan manyan ƙasashen suka ɗauka a yankin Gabas Tsakiya.
Baba shi cikin minti 1 mu kalli waccan batu da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ke magana akan waccan ƙungiya ta NATO.
Joe Biden ko Donald Trump?
Donald Trump. Magana akan waccan ƙungiya ta NATO, akan magana akan ƙasashen da basu ba da goyon baya ba.
Gudunmuwar da suke bayarwa wanda suke ƙasa a gwiwa, su sani cewa Kwarai da gaske ce, kuma kada su taɓa tsammani in ya zama shugaban ƙasa a wannan karo,
da ya kamata, wanda suka yi ƙasa a akwai abubuwan da zai biyo baya. a wannan karo na biyu,
ba zai yadda Amerika ta bada kwaba ga duk wata ƙasa da take cikin ƙungiyar ƙarancin tsaro ta NATO, kuma irin haɗarin da ta faɗa. Donald Trump ya kalli abun ta fuskoki daban-daban. Wanda suka kalli abun a duniyance ta fuskar diplomasiya da 'yan ƙasa za su ga irin damar da Biden ya yi amfani da ita wajen yi wa tattalin arzikin Amerika raga-raga. Duba da irin goyon bayan da aka yi ba Ukraine domin ta yaƙi Rasha. Su kuma ƙasashen ƙungiyar ƙarancin tsaro ta NATO sun zama tsakanin matsaloli guda biyu, gaba kura baya sai yaki. In sun ce gashi suna ba da kuɗaɗe, gashi suna ba da makamai, Amma kuma duk da wannan kuɗaɗe da makaman da suke bayarwa domin goyon bayan abin da Amerika take yi a ƙarƙashin Biden, bai sa ita kanta Amurka ɗin ba ta cimma burin da yasa take yaƙin, yadda take ganin tana so ta kawo ƙarshen buwaya da tasirin Rasha a diflomasiyar duniya ta ƙarfin makamai da tattalin arziki da ƙarfin soja. Kuma duk abin da ba shi da riba sunan shi mai asara.
Asara.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Biden ya kalla, da shi Donald Trump ya kalla, wanda na san ya riƙe shi a matsayin campaign zinger ɗin shi. Akwai wani abu da suke cewa campaign zingers a siyasar America.
Kamar abin da zai taimaka mai wajen yaƙin neman zaɓe.
Kamar wata sara ce. In an zo ana debate ya ce ba kai ba ne ka jefa America cikin yaƙi da ba da goyon baya ga abin da baka cimma burinka ba. Su kasan kullum suna campaign ne akan batutuwa, ba akan personality ba. Mu ne muke campaign akan natijar mutum, ba akan batun da ya shafi ƙasar ba. Kaji inda muka rabu ta fuskar siyasa. To in ka duba za ka ga cewa wannan abu abu ne wanda yake ya damu ƙasashen, wanda kuma in aka duba dole ne magana tattalin arzikin ƙasa ta yi tasiri a lokacin da za a yi yaƙin neman zaɓe a neman mulki irin na Amurka. Ka ce ba lokaci, bar matsaya haka.
To ba shi na ga kawai sallama zami da masu sauraro a daidai wannan lokaci, tun da lokacin kusan ya riga ya kare mana. Mun so a ce mun samu dama mun ɗauki sakonnin mutane.
Kamar yau da gobe sai Allah.
Sai Allah, amma insha Allah masu sauraro a biyo mu a gobe, za mu ɗauki sakonnin ku tare da abubuwan da ya kamata, za mu karanta saƙonni da ma ɗaukar layukan
To kafin ma tesar, akwai Injiniya Ibrahim da mai gyaran janareto da ke kan titin Maiduguri Road, masoyin wannan shiri ne. Akwai Alhaji Musa Banki, sabon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke Kwanar Singa, ya aiko da sakonsa, ya ce a miko sakonsa. Shi ma wannan shiri ya zame masa jami'a. Akwai Awal Malili, shi ma nan Kwanar Singa, yana sauraron mu a kodayaushe, shi ma ya aiko da sakonsa. Akwai Hajiya Umma, maman Amina da Aisha, wadda malama ce a Fage Special Primary School, ita ma na ga sakonta, tana godiya ƙwarai da gaske. Akwai Isiyaku mai wankin babura da ke nan, ko mota zan ce, a nan bakin Wafa, kasuwar yan canji, shi ma aiko da sakonsa, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai irin su Alhaji Ashira Aliyan Musa da irin su Balarabe Ishak, su ma mun ga sakonsu, muna godiya ƙwarai da gaske. Naga kuma Alhaji Uba Dan Baya Ajingi, shi ma ya ce a shigar da sakonsa ta hannun ɗaya daga cikin kadimansa, Siraji Sa'idu Kadiri. Muna godiya da tijan ɗan siyasa. Wato kaga shirin nan albarkarsa ta ratsa ko ina, kamar yadda nake faɗa, manya-manyan mutane masu shekaru wanda suka gajiya suka ga yau, su suke gaya mana cewa mu ci gaba da ayyukan alkhairan nan. Abin da yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa kenan, ba ma son mai ƙasa a gwiwa. To dukkan waɗanda suke mana fatan alheri, muna godiya ƙwarai da gaske. Zan karkare da saƙon masu kujerar dindindin, Ajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yankaba. Da wannan nake cewa sai an je mu, Kamalu da masu sauraro, a shirinmu na gobe. Bisala.
To masu sauraro, a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin namu tattauna. A madadin Bash yan Bash, Kamaluddin Muhammad nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.